Canan kuma wasu masu sayar da kayan miya a kasuwar sayar da kayan miya ta Tarauni sun danganta tsadar kayan miyan da wato janyewarsa, wanda ya haifar da karancinsa a wanda daidai wannan lokaci, wanda dalilin da ya sanya wakiliyarmu Fatima Adamu Aliyu ta haɗa mana rahoto a kai.
Haka kuma wasu 'yan kasuwar kayan miyan sun danganta ƙarancin kayan miyan da yanayin farkon zuwan damina, inda suka bayyana cewa duk shekara an saba yin haka.
To gaskiya dai kayan miya, dalilin da ya saka kayan miya yake tsada abu ne na shekara. Kusan dai ya kamata a ce ma mutane sun saba, duk da dai ita rayuwa ba a sabawa da wahala dan ba a neman ta, amma dai gaskiya duk shekara in aka ce Allah ya kai mu season ɗin da aka ce damuna ta zo, farko na rani yana ƙarewa, shi kuma na damunan baya zuwa tukun da wuri. Shine abin da yake jawo tsada kayan, saboda ƙarancinsa shine tsadarsa. Idan kuma lokacinsa ne, to akwai kenan, dole zai yi sauƙi, saboda shi ba abu ne wanda zai ajiye ba, dole sai an fito da shi an sayar.
Gaskiya abin da ya sa kayan miya yake ɗan tsada a yanzu, sakamakon farkon damuna ne. In dai ruwa ya zo, kashe shi yake yi. To kuma in dai ya kashe shi, kin ga za a samu ƙarancinsa. In aka samu ƙarancinsa kuma zai yi tsada. Inda a ce ba a fara ruwa ba, za a same shi da yawa. In aka same shi da yawa, zai yi arha. Sakamakon rashin ƙarancinsa shine ya janyo tsadarsa.
A gefe guda kuma wasu masu siyan kayan miyan da muka samu damar zantawa da su sun tofa albarkacin bakinsu a kai.
Farashin ya canza ba kamar da ba. Kamar dai wannan a da za a iya sayan kamar 500, amma yanzu ya kai ₦1,000.
Me kake gani kai ya jawo tashin ko farashin haka da abin bai kai kamar na da?
To gaskiya dai bana ce tun daga dai ni dai an je ko a can ban san ko mai aka yi ba.
Kayan miya fa yayi wuta jama'a. Muna siyan kayan miya 150 ma da a baƙar leda, yanzu shine 2,000 yasin a cikin leda. To kin ga kan kayan miya yayi tsada. Mu da za a taimaka ma a sauko mana da kayan miya, ai sai mun fi kowa jin daɗi. Wa'insu ma yanzu ba sa iya siyan kayan miya saboda kayan miya yayi tsada, sai dai su ci mai da yaji. Ulcer kuma ta yi yawa a gari.
Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Adamu Aliyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.